Ƙasar Nasarawa Manjo Janar Muhammad Nasiru Bashar mai ritaya ya jagoranci wani babban taron naɗin sarautar sababbin hakimai a fadar masarautar da ke Nasarawa. An gudanar da wannan gagarumin bikin ne a cikin natsuwa da tarin al'adu, inda aka naɗa Alhaji Hamza Ahmad Bike a matsayin hakimin Rafin Atiku ta Gabas, sai kuma Bello Aliyu a matsayin hakimin Maƙerar Gwandu ta Kudu. Taron naɗin sarautar ya samu halartar manyan sarakuna daga masarautun Gwandu da kuma baƙi daga sassa daban-daban na masarautar Gwandu, lamarin da ya ƙara wa bikin armashi da daraja. A jawabin da ya gabatar yayin taron, Kwamishinan Raya Karkara da Birane na Jihar Kebbi, Honorable Garba Salisu Takware, ya yaba wa irin ƙoƙarin da gwamnan jihar Kebbi ke yi wajen bunƙasa harkokin gargajiya da na al'adun yankin. Ya ce masarautar Gwandu tana da cikakken tarihin da ya kamata a ci gaba da karewa da girmamawa. Lokacin da muka ziyarci fadar London, mun ga irin yadda tarihin masarautar Gwandu ke da matuƙar daraja.
Wannan karamtawa da aka yi mana da mutuntawa da aka yi mana ƙarƙashin wannan uban ƙasa, kuma kamar yadda kuka ji ya faɗi, duk inda an ka ce mutum ya riƙa mukami na soja har ya kai Major General, ya gadi gidansu, ya gadi, ya gadi, ya gadi. Comrade Idris Kauran Gwandu.
Amin dan masani.
Ubangiji Allah ya kare mana Allah ya kare mana jagora.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Ubanmu shi a mai martaba Sarkin Gwandu, Allah ya kara mishi lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya nuna masa ya aje lahiya, kuma Allah ya nuna masa wannan bawan Allah ya gaje shi.
Amin, amin, amin.
Saboda haka hakimai da uwayen ƙasa da hakimai da dagatai da annan, ku bi tubalin wa'annan bayan Allah. Wallahi Allah ya sani, duk inda ka shiga ƙasar da jiya mun ka dawo da London, mun te gidan abin nan sarauniya, wallahi sai da mun ka ga tarihin Gwandu Emirate a wurin, tarihin jihar Sokoto tun tana muna haɗe har mun ka gano Gwandu Emirate da duk waɗannan da suke shugabanni su.
Tarihi na can aje.
Haka Allah Ubangiji ya kare mana jagora, Allah ya kare mana fahimta, ya ba mu basira, ya ba kuma ƙasar nan zaman lafiya. Hakimai da limaman da annan, abinda a gaban mu wallahi aje a yi taimaka ƙasar da addu'a. Babu abinda muke buƙata yanzu bayan addu'a. Ubangiji Allah shi mana jagora. Allah da Allah ya ba mu gwamnan jihar Kebbi, Ubangiji Allah shi mishi jagora.
Amin, amin.
Allah ya ba mahaifiya te lafiya.
Amin.
A nasa jawabin kafin rufe taron, uban ƙasar Nasarawa Major Janar Muhammad Nasiru Bashar mai ritaya ya jaddada muhimmancin naɗin sarauta a ci gaban al'umma. Ya buƙaci sabbin hakimai da su kasance jakadu na ƙwarai, masu gaskiya da riƙon amana a tsakanin jama'arsu, tare da tabbacin zaman lafiya da ci gaba a yankunansu.
Muna godiya da kowa da kowa da ya taru nan wajen. Jawabi na ɗan kaɗan ne, ɗan kwamishinoni sun faɗi duk abin da ya kamata a faɗi. Sun ƙwace komi. Ko ina da wani abun ƙara, duk sun faɗi. Saboda haka muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka ma kowa. Su sababbin hakimai da aka naɗa, Allah shi taya riƙo. A yi ɗa'a da shugabanni kamar yadda aka faɗi. Allah mai da kowa lafiya.
An kammala taron cikin farin ciki da addu'o'i da fatan alkhairi ga sababbin masu sarauta, tare da fatan za su sauke nauyin da ke kansu bisa gaskiya da adalci. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Aishat Ɗanturu, IMS TV daga jihar Kebbin, Najeriya.
Duniya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.